Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
"You still love me." Sannan ta shige toilet da murmushi a fuskanta. Tana fitowa ta tarar da Farida tana sallah. Ita ma doguwar riga mara nauyi ta sa, ta saka hijab ta tada sallah. Ba su fito ba sai da suka jira aka kira la'asar suka yi suka fito. Ɗan kwali kawai ta ɗaura, shi ma bai rufe duka gashinta ba, irin square scarf ɗin nan ta yi triangle da shi. Dining suka nufa da za su ci abinci don rabonsu da abinci tun breakfast. Tafiya kawai Batul take yi, amma ta gaji da bugun zuciyar nan nata da ke karuwa all the time. Addu'a kawai sai ta ci gaba da tafiya. Suna isa dining suka ga ya Abu akan kujera yana cin abinci hankalin shi kwance. Wani irin kallo ya bisa da shi ganin gashinta da ya kwanta a kafaɗunta har sai da ta ji wani iri. Kujera Farida ta ja ta zauna. Batul juyawa ta yi za ta koma sama don ba za ta iya zama inda yake ta ci abinci ba, ga gashinta da yake buɗe. Amma ce ta fito daga kicin ta ganta a tsaye, ce mata ta yi, "Zauna mana Bitti ki ci abinci." Kujerar da ke facing Abu Turab ta nuna mata. Jiki a sanye ta ja kujerar ta zauna kasa. Ta taɓa komai ta yi sai da Amma ta sake mata magana. Plate tsaye ta ɗauka ta jawo food flask tsaye ta ga pasta ne a ciki. Mayarwa ta yi ta ɗauko wani. Duk abin nan da take yi in ta ɗago idonta sai sun yi ido huɗu da shi. Ɗayan ne da ta ɗauka ta ga shinkafa a ciki, kaɗan ta ɗiba ta zuba a plate, ta janyo bowl ɗin salad shi ma ta ɗan saka kaɗan. A hankali take ci don a takure take. Hannunta na hagu ta ɗago za ta mayar da gashinta da ke buɗe. Tana ɗago ido idonsu suka sake locking. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da ƙarfi har sai da hawaye ya taru a idonta. Hawayen da ya gani yana shirin zubowa ya sa shi yin tsaki ya miƙe. Ido Farida ta bi shi da shi tana taɓa baki, a ranta ta ce, "Masifaffe, ko me aka mishi kuma yanzu yana cin abinci ma sai ya yi faɗa." Batul ta duba ta ga kanta a sunkuye, bata yi tunanin komai ba don ta san haka cin abincin Batul yake. A hankali ƙoƙartawa Batul ta yi ta mayar da hawayen, sannan ta yi ajiyan zuciya ta fara cin abincinta. Ƙarfe 6:30 mai shirya su da for prom ta zo, sannan suka hau da ita. Sama suka hau da ita kafin Farida ɗakin Farida. Tunawa suka yi da ba a kawo kayan Batul ba. Ɗakin Amma ta je ta faɗa mata, ta same ta tana waya. Sai da ta jira ta gama waya sannan ta ce mata, "Amma har yanzu fa ba a kawo kayan Batul ba, kuma tana ta kiran wayan anti not reachable." Da damuwa a fuskanta ta tashi ta ce, "To mu je in duba in Sadiq na nan ya kai ta ta ɗauko, ke kuma sai a yi miki kamun su dawo ko." Wayan Sadiq ta kira, ya ce mata baya gida, direba kuma sun fita da Abu. Ƙasa suka sauko. Abu Turab ta gani a falo da remote a hannun shi yana kallon First Aid a Mnet. Wajen shi ta ƙaraso ta ce, "Abu, za ka kai Batul gida ta ɗauko kaya, ta yi mantuwa ne." Tsayawa processing wace ce Batul idan ya san babu Batul a gidan. Sai da ta ce mashi, "Kana ji na?" Ce mata yayi, "Ƙawar Farida ko? Amma babu wanda zai kai ta ne? Ina drivers ɗin gidan nan? Ni yanzu ma nake shirin fita." Ce mashi ta yi, "Ai sai ka kai ta ka dawo, sai ka wuce inda za ka ɗin." Dan ba dan ran shi ya so ba ya ce mata ta fito. Farida ce ta koma sama a guje ta ce mata ta fito za a kai ta su ɗauko. Cikin hanzari ta tashi ta ɗauko hijab ta saka, suka sauko ƙasa a tare. Amma ta ce mata, "Bitti, maza ki je ku dawo." Da sauri da to ta amsa mata ba tare da ta san waye mai kaitan ba. Parking space ta je ta ga babu alamun mota, da akwai mutum horn ta ji daga gefe an yi winning glass ɗin ɗayan side ɗin ƙasa. Waje wannan motar ta ƙarasa, tana ganin Abu Turab ne a ciki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a fili. "Ya Abu, da kai za mu tafi?" Mamakin salatin da ta yi ya tsaya yi kamar ta ga wani mugun abu. Bai ce mata komai ba, ya sa hannu ya buɗe mata ƙofa. Jiki a sanye ta shiga ta zauna. Tun kamin ya tada motar ya ce mata, "Ina ne gidan?" Ce mishi ta yi Gwarinpa. Ta yi slurring Sularin Crescent. Bai ce komai bai tada suka fita daga gidan suka ɗau hanyar Gwarinpa. Suna shiga Sularin Crescent, gidansu ne na uku by the right. Maza ta yi ta nuna mashi don sun kusa wucewa. Ɗan tsaki ya ja ya danna horn aka buɗe musu suka shiga. Lokacin 6:50. Fitowa ta yi daga motar ba tare da ta ce mishi komai ba, shi ma fitowa ya bi ta da kallo ya ce, Da ke ni direban ki ne? Shi common sense ɗinki bai nuna miki ki buɗe ba ki yi godiya ba ko?" Bai jira cewar ta ba ya nufi masallacin da ke jikin gidan don yin sallar magariba. Tsaki Batul ta ja ta kama hanyar shiga gida, a zuciyarta tana cewa, "Ai ba ni na ce ka maido ni ba dai." Shi kam yana zuwa bakin gate ya haɗu da ƙannan Batul sun idar da sallah za su shigo gida. Gaishe shi suka yi, ya amsa musu da smile a fuskarsa. Ya ƙarasa masallaci. Batul na shiga ta wuce ɗakin anti. Akan sallaya ta tarar da ita tana sallah. Jiran da ta yi sai da ta idar ta yi azkar ɗinta sannan ta juya ta dubi Batul, ce mata ta yi, "Tun ɗazu fa Batul na aiki Baliman ya kai miki kayan, shine ya fita ya dawo, na ce ya je ya ce shi ya manta ma sam da aiken, kuma baba na neman shi a ofis, yanzu nake jiran Ahmad ya shigo ya kai miki wallahi." Cewa anti ta yi, "Amma ce ta ce a kawo ni don har mai make up ta zo." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je in ɗauki kayan." Anti ce ta ce mata, "Mu sauka ƙasa, ai kayan ma suna can ba a hawo da su sama ba." Ƙasa suka sauka suka ƙarasa falo. Akwati ne mai kyau purple da baƙi na Victoria's Secret ajiye daga gefe. Akwatin ta karasa ta ɗauka sannan suka fito waje tare da anti Batul. "Banda rawan kai a waje, don Allah ki kama kanki. Event ɗin dare in banda ma na gama makaranta ne da ba zan bari ki je ba. Kuma duk inda 10:30 ta yi ku dawo gida ke da Faridan, ku kula da kanku." "Insha Allah anti, za mu kiyaye." A tare suka fito compound ɗin gidan da anti daga gefe gidan ƙarƙashin wani rumfa na bunu mai kyau da hasken wuta ya haska da farin fluorescent suka hango su Ahmad suna tennis. Tsayawa Batul ta yi daga ta ga mutumin da ke tare da ƙannen nata ya rungume hannayensa yana kallon yadda suke buga tennis ɗin with interest, murmushi ɗauke fuskarsa. Bata taɓa ganin shi yana murmushi ba sai yau. Mamaki ne yasa ta tsayawa don tana ce ma ya tafi. Anti ce ta ce, "Ba Abu Turab ba ne wannan? Ko shi ya kawo ki dama?" Juyawa ta duba anti ce, "Eh, shi ya kawo ni." Anti ce, "Batul, shine kika bar shi a waje, ko ruwa ba a kawo mishi ba? Ke kan wace irin yarinya ce?" Cewa ta yi, "Anti, ban san zai tsaya ya maida ni ba." Ganin anti da yayi ne ya sa shi karasowa wajensa a natse ce, "Anti, ina wuni?" Da murmushi ta amsa da, "Lafiya Abu Turab, ya gida? Mun saka ka aiki ko? Ai ban san kana waje ba, da an kawo maka ruwa." Murmushi ya ce, "A'a anti, ba komai, ai ba aiki bane, kuma ina ga bata san ban tafi ba." Ya karashe maganin yana kallon Batul ɗin. Kin ɗago kanta ta yi sai da ya daina kallon ta ɗago. Anti ta ce mata, "To maza ku je Batul, kar ki ɓata mashi lokaci, Allah ya kiyaye." Tafiya suka yi suka isa inda motar ke fake. Bayan ya yi ma anti sallama, buɗewa sai ta saka akwatin nata daga baya bayan ya buɗe da controller hannun shi, sannan ta koma gidan gaba ta shiga, shi ma ya shiga ya tada suka tafi. Ɗan tsaki ya ja can ƙasa a zuciyarta ya ce, "Was I even supposed to wait for her?" Haushin kansa ya ji sosai, ko da yake wasan da ƙannenta ke yi ya tsaya kallo, ya yi assuring kansa babu wanda ya ce wa kowa komai sai waƙan da ke playing. Karfe 7:20 suka isa gidansu. Farida sauka ta yi bayan ya yi parking, ta zagaya ta ɗauko akwatin ta. Tunawa da abin da ya ce mata ɗazu ya ce ta haɗa rai ta ce, "Na gode." Ko kallon ta bai yi ba ta ja akwatin ta yi gaba. Yadda take jan akwatin ya gani kamar ta ɗauki wani abu mai girma. Ɗauke kan shi tare da jan tsaki har ya zo ya wuce ta ya shiga cikin gidan. Bayan shigan shi da minti 2 ta shigo janye da akwatin. Mai aikin sa Farida Fanna ce ta ƙaraso inda take ta karɓi akwatin ta ce mata sannu. Da murmushi ɗauke a fuskanta ta ce, "Yauwa Fanni, na gode." Sannan suka hau sama. Ɗakin Farida suka shiga suka samu Farida an mata kwalliya ta yi kyau sosai. Blue English gown ta saka da black accessories, ta yi kyau ba kaɗan ba kasancewar ta fara. "Masha Allah, kin yi kyau Riri," in ji Batul. Murmushi ta yi haɗe da batting lashes ɗinta ta ce, "Yeah, I know." Bata bi ta kanta ba ta wuce toilet tana dariyan ansan da Farida ta bata. Ruwa ta watsa sharp sharp ta fito tana tsanar ruwan jikinta da towel mai mai ta shafa. Da sauri ta zo ta zauna a gaban mai makeup ɗin. Kayanta ta fara taimaka mata ta saka red French floral gown, sannan ta fara mata makeup. Red metal lipstick ta shafa mata sosai. Batul ta yi kyau. Sai da ta gama da fuska sannan ta saka mata accessories ɗinta, silver sai red agogo. Gashinta ta gyara mata ya kwanto daga gefe ƙasa, ya yi kyau sosai don ba Batul.
Ba Batul ta yi kyau. Ƙarfe 8:14 suka fito daga ɗakin suka yi ɗakin, amma tana ganin su ta ce, "Masha Allah, kun yi kyau." A kunyace Batul ta amsa ta ce, "Mun gode." Ƙasa suka sako suna jiran mai kai su ya zo. Abu Traf ne ya sako daga stairs, har ya canza kayan da ke jikinsa, ya saka kayan shi, kafan shi sanye da slippers ɗin fenti. Hanyar waje ya bi zai fita ba tare da ya kalli falon ba, riƙe da makullin motarsa. Ƙofa ya buɗe zai fita, ya ji Amma na cewa, "Abu, don Allah ga su Farida nan, zaka ajiye su a Tulip Bistro tunda kai ma fita zaka yi. 8 ma ya kamata su tafi, amma yanzu har 8:30, kuma bana so su yi driving da kansu, dare yayi." Bai juyo ba sai da ji ta gama. Shi bai ma san me zai cewa Amma ba, amma ransa yayi mugun ɓaci, wato dai yau shi ya zama direban wa'innan yaran. Cewa kawai yayi "To", sannan ya sa kai ya fita kamar zai tashi sama. Tashi suka yi suka bi bayan shi har bakin ƙofa, amma ta raka su, ce musu kar su yi dare kamar yadda anti ta faɗa wa Batul. Hasken da ke filin gidan ne ya haska Batul, sai ya ƙara wa accessories ɗin jikinta glitters. Ɗago kan shi yayi zai duba ko sun fito, idanun suka sauka kan Batul. Tsayawa yana kallonta da gashinta da ya sha iska na karkaɗa shi, yadda take tafiya yake kallo a hankali kamar ba za ta ƙaraso inda motar take ba. Wani takaici ya turnuƙe shi, ya danna horn da ƙarfi. Farida ce ta fara zuwa, shiga motar ta yi ta zauna a gidan baya. Ganin babu yadda Batul ta iya ne yasa ta shiga gaba gaban, dan ɗazu ma ce musu yayi shi ba direba ɗinsu ba ne. Ƙanshin turaren Batul ya nuna mishi cewa ta iso. Ya dube su su biyun, ya daka musu tsawa ya ce, "Ina kuke tunanin zan kai ku da gashi haka a buɗe kamar wasu mahaukata? Ku fice min a mota, ku je ku rufe kanku, kuma kar wacce ta ɓata min lokaci. It seems kuna wasa da ni ne yau. Duk gidan nan a rasa wanda zai dinga yawo da ku a mota sai ni?" Farida ce ta ɓata rai ta ce, "Ya Abu, to amma ma bata ce komai ba fa, kuma ma ai ba za mu daɗe ba." Harara ya jefa mata ta mirror. Ba shiri ta buɗe mota ta fita da sauri. Batul dai bata ce komai ba dan ranta ya gama ɓaci, saura kaɗan ta yi kuka. Ta buɗe ƙofa za ta fita ita ma, Farida ta ce, "Bari in ɗauko mana." Hakan ya sa ta koma ta zauna. Kafin Farida ta dawo, Abu Trap ya ja tsaki fiye da sau 10. Ita dai Batul kanta na ƙasa, sai wasa take da zoben hannunta. Farida na dawowa ta miƙa wa Batul ƙaramin jan gyale, ita kuma baƙi. Suna yafawa ya ja motar suka tafi hanyar Tulip suka bi. Sai da ya tsayar da motar ya ce musu, "Duk iskancin da za ku yi, ku tabbatar by 10 kun gama." Farida ta ɗan turo baki ta amsa mishi da "Okay." Suka fita daga motar suka shiga cikin hall event ɗin. Wajen ya haɗu sosai, kowane table kujerun mutum biyu ne da sunayensu a jikin kujerun. Runtown ne akan stage yake waƙan shi na "Mad Over You", ana ta ihu. Affan da Farida kujeransu ɗaya, kujeran Batul ne kawai ita kaɗai, sai kuma na waɗanda suka je wajen rawa suna zaune, ana ta yin abubuwa har aka isa lokacin bada award. Batul ce ta cinye cutest, most classy, Farida most beautiful, Affan kuma ladies man. Bayan an gama raba sauran awards ɗin ne mutane suka hau wajen rawa. Gidan su Masa Abu Turab je, sai da ya fara shiga cikin gida maman Masa ya tarar zagaye da mutane a falonta da ma'aikatan gidan. Gaishe shi suka fara yi tun daga bakin ƙofa. Ƙarasawa ya tsuguna dab da ƙafanta ya ce mata, "Ya Mira," inda rubutu, "Ina wuni, ya Mira?" Kanshi ta shafa ta ce, "Lafiya babana, ya shirye-shirye?" Shi ya manta ma gaba ɗaya da auren shi nan da sati 3, sai da ya tuno shirye-shiryen me take nufi sannan ya ce, "Alhamdulillah ya masha Allah," ta ce. Sannan ya miƙe ya ce, "Bari in duba masa," ya ce "Bari in duba masa ya." Ta ce, "To babana, sai ka fito." Miƙewa ya tafi chamber masa, tura ƙofar ɗakin yayi ya shiga tare da sallama. Su biyu ya gani a zaune suna playing game a TV. Tsakin sallamar shi da basu amsa ba, inda socket ɗin ɗakin ya je ya wuce da rabi ya kashe. Tsayawa suka yi suna kallon shi da mamakin yaushe ya shigo. Masa ne ya ce mashi, "Man, final tournament fa muke bugawa ka kashe." Bai ce mishi komai ba sai da ya samu waje a kan gado ya zauna, sannan ya ce, "Sai ka ce yara kun riƙe controller kuna ta game, na yi sallama babu wanda ya responding a cikin ku." Ya sake jin ƙaramin tsaki. A tare mazan masa da ɗayan suka dubi juna suka sa dariya. Duban sa ya ga dariyan me suka yi, sannan ya ce musu, "Abin yi ne ba ku da." Ya ciro wayan shi daga aljihu. Ɗayan ne Ya koma daga gefe. Abu Turab ya ce mashi, "Gaskiya ka faɗa, mu yara ne sosai sosai ma. Kai da zaka zama ango next few weeks, ai ka ma zama babba." Harara Abu Turab ya jefa mishi, ya ce, "Ku yi mana kuma auren, ku zauna kuna abin yara har ana yin sallama ba kwa ji." Masa ne ya dubi wanda ke gefen Abu Turab ya ce mishi, "Abba fa?" Abba, faɗa mishi, ai jira muke manya su fara yi sai mu bi su a baya. Dariya ma suka bashi, ya ce, "Ku kuka sani, mu mun yi gaba." Haka suka ci gaba da hira suna tsokanar shi. Sai 10:30 ya tuna da su Farida, miƙewa ya cikin hanzari ya ce, "Shit." Bin shi suka yi da ido suna so ya gaya musu abin da ya faru. Kallon su ya ga duk shi suke kallo, ce musu, "Wallahi su Farida na kai wajen prom, kuma na ce by 10 ya kamata in je, na manta." Masu ne ya maza ya ce, "Yawwa, I wanted to ask you that girl, kawar Farida ce ko? She's damn pretty, she's so dense, she is so." Bai karasa ba Abu ya ce mishi, "Hey, me haka? Kawar Farida ce fa, yarinya ce fa kake cewa she's so dense. Yarinyar da bata fi 16 years ba." Da ido suka bi shi ganin bai taɓa shiga maganan 'yan matansu ba. Fita yayi daga ɗakin bai ce komai ba. A Bistro ya je parking wayan shi ya ɗauko ya dialing namban Farida, ba a ɗauka ba. Sai da ya kira wajen sau 10 ba a ɗauka ba. Buɗe ƙofar motar ya fita daga ciki ya shiga cikin hall ɗin, fuska a tamke ya shiga hall ɗin, ya tarar ana ta hayaniya. Farida ya hango a kan stage ita da wasu friends ɗinsu suna zazzaune a zazzagaye, sun yi round suna playing truth or dare or dare. Rasa ya zai ya kira ta yayi don ko ya yi ihu ma ba za ta ji ba. Batul ya hango daga gefe ta zauna ita kaɗai akan kujera da awards akan table ɗin da take tana danna waya. Deciding ya kawai ya je ya mata magana ta kira Farida su tafi inda take. Ya ƙarasa ya sunkuyo daidai kunnenta zai yi mata magana don ya san ba lallai ta ji ba in ya tsaya yi mata magana, kuma baya son su ɓata mishi lokaci. Ƙarshen turaren da ta ji ne ya sa ta saurin ɗagowa. Heartbeat ɗinta ya ƙaru, waigowa ta yi da sauri suka kusa cin karo. Za ta miƙe ya sa hannu ya maida ta. Tsayawa ta yi tana kallon shi a tsorace, shi ma fuskanta ya tsaya kallo yadda lights ɗin ke haska stones ɗin jikinta sai ya ƙara mata kyau. Lokaci ɗaya kuma ya haɗa rai, hannunta ta motsa alamar ya sake mata. Sake mata hannunta ya ce mata, "Go and call your friend, ina jiran ku a waje." Juyawa ya fita daga hall ɗin. Miƙewa ta yi bayan ya fita, jiki a sanye ta isa inda Farida take, ta ce mata, "Ya Abu na jiran mu a waje." Fita Batul ta yi bayan ta yi sallama da mutane, ta isa inda motar ke parke, shiga ta yi ta zauna daga baya. Ɗago idonta kenan za ta ce mishi Farida na fitowa suka haɗa ido ta mirror. Maza ta yi ta ɗauke nata ta ce mishi tana fitowa. A hankali tare da Affan Farida suka fito kamar kar su rabu. Sallama suka yi, ta shiga gaba don horn ɗin da Abu ya danna. Direct gida ya wuce da su. Suna shiga gida suka wuce ɗakin Amma suka ga ta yi bacci. A hankali suka jawo mata ƙofan suka wuce nasu. Kayan jikinsu suka cire, suka yi wanka, suka yi sallah isha. Bayan sun ɗan yi hirar events ɗin yau suka kwanta bacci. 3 weeks later, a firgice Batul ta tashi daga baccin da take tana ambaton sunan Allah. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillahi allazi la yadurru ma'a. Ce masa tambayan shi bayan ya riƙe hannun shi da ya riƙe kan nashi da shi. "Aliyu, lafiya na ga ka riƙe kanka, me ke damun ka?" A hankali ya ce mashi, "Kai, ka kai ni gida, kaina na ciwo." Tare da miƙewa ya hanyar ƙofa. Bin sa masa yayi a baya ya ce, "To ai gidan kuma da hayaniya, mu je mu ga dakta sai mu wuce gidan mu ka kwanta, stress ne yayi maka yawa." Sai da suka je bakin ƙofa Abba ya ce, "In ina kuma angon zai tafi? Tun ɗazu yake ɓata rai ya shiru yana ta tunani. Saura fa kaɗan kaɗan, ƙara haƙuri mu kawo ƙara haƙuri."
Kash, mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗuwa.